نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله، فيا أخوات الإيمان، أخواتي في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكن بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu. Ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na safiyar ranar Asabar, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, daidai da 24 ga wata na huɗu, shekara ta 2021 miladiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban karatunmu na wannan safiya ta yau a tafsirin da muke a cikin ainihin wannan sura mai tarin albarka mai suna Suratul Fussilat, wanda a jiya in ban manta ba mun kwana akan aya mai namba na 36. A yau za mu tashi akan aya mai rakami na 37, faɗin Allah ta'ala: wa min ayatihi al-layl wan nahar.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى. إنه على كل شيء قدير.
ما شاء الله. يقول تعالى منبها خلقه على قدرته العظيمة وأنه الذي لا نظير له وأنه على ما يشاء قادر. Allah ta'ala yana faɗakar da halittunsa ga baki ɗayansu akan su san cewa Allah ta'ala yana da iko, bi ma'ana kudura al'azima mai girma akan komai. Ba abin da Allah baya da iko, bi ma'ana ba abin da yake gagaran Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma lalle shi ne wanda la nazira la, baya da tamka, ma'ana bai da tsara. Ba Allah bai da tsara, bai da tamka, bai da kini. Wa annahu ala ma yasha'u qadirun. Kuma Allah subhanahu wata'ala akan duk abin da ya so ya aiwatar yana da ikon ya aiwatar. Allah kada yake da wannan siffa. Duk cikin halittu, dan adam, aljani, mala'iku, kowanne bai da ikon abin da kake so ka aiwatar in ba Allah ya so ba. Wa ma tasha'una illa ne an yasha Allahu rabbul alamin. Ko kun so abu ya faru, ba zai iya faruwa ba sai Allah ya so. Amma shi Allah yana da iko komai ya kasance yadda yake son shi. Da haka Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi al-layl wan nahar. Daga cikin al-ayat, daga cikin alama allati tadullu ala kamali qudratihi subhanahu wa ta'ala, wanda take nuni akan bisa ga cikan ikon Allah, tsarki ya tabbata a gare shi, akwai dare. Zuwan dare yana nuna alaman cewa akwai Allah, domin tauhidi ne na rububiyya. Ba wanda ya isa ya zo da dare in ba Allah. Ko baka isa ka ikirarin zuwa da dare ba. Ko Fir'auna da ya yi ƙarya allantaka bai ce yana zuwa da dare ba, saboda shi dare in ka ce kana zuwa da shi, ɓangaren rububiyya ne. Yanzu nan ƙarfe 10 da wani abu zuwa 11, sai a ce yanzu mu ga dare ya dawo. Da haka asirin mutum zai tono. Rububiyya ba a jayayya da ita. Da haka cikin manyan alaman da ke nuna akwai Allah, akwai shigowar dare. Kawai duhu ake gani, kawai sai ya shigo lokacin da Allah ya tsara masa ya zo, zai zo. Kuma baya wuce yini, yini baya wuce dare, haka suke tafiya. Akwai dare yana da cikin babban alamar da ke nuna akwai Allah, ko da ba a taba jama aya ko hadisi. Sannan kuma wannahar, kasantuwar in an shiga dare, awoyi da suka wuce da muna cikin duhun dare, kawai yanzu sai muka waye gari a cikin haske. To shi ma wannan yini da kake gani, in ya zo ya kori dare, dare ya biyo shi baya, wannan na nuna alama, shi ma yini yana nuna alama na samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Da dare da yini manyan alamomi ne da suke nuna akwai Allah. Na biyu gaba na uku shine washamsu wal qamar. Washamsu da rana. Rana alama ce ta take nuna akwai Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta mata cewa kullum safiyar Allah rana za ta fito daga gabas ta dinga tafiya har zuwa yamma bisa ga yadda Allah ya tsara. Wuni baya sabawa, ba ta taɓa ƙin fitowa. Wannan shine bautar rana, tana bautar Allah, ba ta taɓa yin tawaye ga Allah subhanahu wata'ala ba akan kinwa fitowarta. Za ta fito tana tafiya har ta je goben ma da safe kawai sai ganta kuma a nan ta ƙara zuwa. Haka tun da aka halicci sama da ƙasa haka rana take yi. Kun gani cewa a ranar lokacin da aka haifi aka halicci ƙasa, an halicce ta ne ranar Lahadi da Litinin a cikin kwana 2. Sai aka zo aka yi teku da itatuwa da duwar wasu da waye, dukkansu su ma a kwana 2, ranar Laraba da Alhamis. Saboda haka ranar Juma'a da ranar Asabar aka halicci sauran su, rana da sama da abin da ya kama da haka. Da haka rana babu ranar da za ta ki fitowa, amma akwai lokacin da za ta canza ɓangare na fitowa daga gabas Da take yi yamma, wata ranar ana tashi sai a ga wayi gari a ga rana ta fito daga yamma tana yi gabas. To fa tun ranar da aka ga haka, ko da mutum ya ce ya yi imani, Allah ya ce ranar imani baya amfani. Ba wani imani da Allah zai karɓa ga wani ɗan adam wanda da can bai yi imani ba. Allah ya ce lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wanda bai imani farko ba, yanzu da ya ga daman ya ji ana faɗi cikin alamun asharatu sa'a akwai fitowar rana daga yamma ta yi gabas, to bai gamsu ba sai ranar da aka waye gari ya ganta daga yamman tana yi gabas, sai ya yadda. To wannan yadda da ya yi, Allah ta'ala ya ce ba a so, an rufe ƙofar tuba, kuma za ta faru, amma wannan gab da in duniya za ta tashi. Don haka rana tana daga cikin alamun da ke nuna akwai Allah. Wannan kokon nata da yake tafiya, Allah ya kaddara mata akwai inda take zuwa sai ta faɗi a ƙarƙashin al'arshin Allah ta yi sujada ta fara dawowa. Haka take yi kullum har zuwa lokacin da za ta zo ta canza tana komawa kuma daga nan tana tafiya zuwa ainihin gabasci. Kuma ita rana tana da annuri ne, nur, hasken rana zafi gare shi, shi sa aka kira shi da nur. Shi kuma wata yana da addau, hasken shi shi bai da zafi. Don haka da Allah ta'ala zai riƙe wata, zai riƙe rana, da ba za ka taɓa gani ba ɗan adam a duniya. Lantarki baya amfani matuƙar ba rana ko wata, haske ba zai yi ba, ƙasar za ta cika da duhu. Shi yasa idan kiyama ta kusa ɗin, bayan canzawar ranar, to in al'amarin Allah ya zo, tana fitowa kuma daga yamma tana yi gabas, ta canza, ana nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya sa ranar ma ta faɗo gaba ɗaya, watan ma ya faɗo, taurari ma su rikice su faɗi. Allah ta'ala ya ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumu kadarat wa idan jibalu suyirat wa idan isharu utilat wa idan wuhushu hushirat wa idan biharu sujirat wa idan nufusu zuwujat wa idan mawudati su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idan suhufu nushirat wa idan sama'u kushitat wa idan jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. In kaza ya faru, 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 Allah ta'ala ya ce ranar ɗan adam zai gane kuransa, zai san Allah gaskiya ne, kuma zai ga abin da ya aiwatar gashi a gabansa. Don haka rana za ta yankwane, takwin shi ne tafiyar da haskenta kawai, rana za ta zama ba haske, taurari za su yankwane su matse da ta saƙata ta alal ardi, su ta faɗuwa cikin ƙasa. Mun gane? Don haka wal qamar, wata shi ma alama ne da ke nuna akwai Allah. Akwai aya cikin wata fa, saboda wata yana fitowa ɗan jinjiri ɗan ƙarami da kyar kake ganin sa, kawai ba abinci yake ci ba sai ya dinga kumbura yana girmama, kala yana ɗan girma sai ya koma ya rawun rawun ɗin ma ya cika. Iza akmala dawuhu, a lokacin da ya kai cikarsa shine yana Badar, ya kai ɗan dare 13, 14, 15. Daga nan kuma zai ƙara dinga yana ragewa, yana ragewa har a nemi shi a rasa. Shi sa Ƙuraishawa suka yi musamman tambaya na ƙuredan su ƙureshi, suka ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da wata, jinjirin wata, ya muke ganin sa ya fito ƙarami kuma ya girma kuma ya ƙara ragewa. Sai Allah ta'ala ya ce ka gaya musu qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ai an yi wata ne dan a dinga gane lokaci. Da rana da wata inda ba su ba za a iya gane lokaci ba fa. Inda ba rana ba a iya gane dare yayi, inda ba wata ba za a iya gane lokaci. Yanzu wata Ramadana yayi, za a fara azumi. Mace idan mijinta ya mutu ba za a iya gane idan ta ba ta yi wata 4 da kwana 10, in tana al'ada, in an sake ta, in waye, duk wannan kirgen ba za a iya lissafin su ba. Kun gane? Don haka walkamar, wata shi ma yana daga cikin alamun da suke nuna ne akwai Allah. Sai Allah ya ce kar ku ga rana da wata suna kai kawo sai ku ɗauka cewa wai alloli ne, su ma bayi ne da Allah. La tasjudu lishamsi wala lilqamari, kar ku zama kuna sujada, kar ku sujada ga rana ballantana kuma wata. Domin Akwai wasu al'umma da aka yi, wata gwamnati da aka yi ta kafirci, mutanen Saba, wanda Allah ya ambace su a Qur'ani: laqad kana fi li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al-armi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin wa khamtin wa sidrin wa shay'in min sidrin qalil. Zalika jazainahum bima. Allah ta'ala ya ce an yi waɗansu mutane, wannan alƙaryar, wannan daula an yi ta ne eriyan ƙasan Yemen. An yi su a wani lokaci aka yi wata mata ana kiranta da Sarauniya Bilqis. Ita take mulkin jama'anta, mace ce amma mai mulki, mai iko. Bilkisu mai gadon zinari, in ji Bahaushe. Tana da wani irin gado na sarauta a eriyan ƙasan Yemen. Don haka mutanenta suna bautar rana ne da ita gaba ɗaya. Su sun doka cewa rana Allah ce. Kun gane? Sai Allah subhanahu wata'ala ya aka yi aka gane haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ainihin Annabi Sulaiman alaihi salam ya Allah ya bashi mulkin komai a duniya. Da aka alhuda huda wurin tafiyarsa yawo, an dawo, lokacin da ake dawowa gaban Annabi Suleiman, kowane dabba ya zo ya yi, an yayi an dawo, amma ba ga huda huda ba. Ya ce ban ga alhuda huda ba, ya aka yi? Ko dai ya bata ko kuma ya samu wani matsala. In ko ba wani uzuri ya zo ya dawo, to ko dai ya kawo min dalilin da ya sa ya jinkiri, ko kuma yau za a yanka shi a sharo. Aula azbahannahu aula ya atiyani bi sultanin mubin. Fa muka sa gairu ba'idin, ya dan zauna ba da dadewa ba kai sai ga alhuda huda ya dawo. Sai ce inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anil sabil wa hum la yahtadun. Yace abin da yasa ya daɗe, ya je ya tarar da wata irin mata tana mulkin waɗansu manya-manyan mutane, tana da rundunar sojoji waɗanda mayaka a ƙarƙashinta, amma abin mamaki suna bautan rana ne, ita ce matsayin Allah. Kuma Allah ya ba ta wani irin gado na sarauta na zinari. Don haka yanzu ya kawo dalili, za a yanka shi ko ba za a yanka shi ba? Ba za a yanka shi ba, saboda ya zo da dalili da hujja. To waɗannan mutanen Allah ta'ala ce suna, shaidan ya ƙawata musu abin da suke bauta. Wa zayyana lahum shaytan, shaidan ya nuna musu cewa rana Allah ce. Saboda haka sai suna sujada ga rana. Lokacin da rana ta fito tana jan nan das, sai a je a faɗi suna sujada. In ta wurin faɗuwa ma tana wannan jajajan, sai su faɗi suna ainihin sujada. Shi yasa aka ce ba a nafila lokacin da rana take dab da kulowa das ja, ko kuma lokacin da take ainihin gab da faɗuwa ta yi ja, in dai ba nafilan da ta zama tana da dalili ba. Kamar in ka shigo masallaci ko da yaushe wannan za ka sai ka yi nafila kake zama, in dai kana da alwala. Ba a shigo masallaci a zauna haka kawai, sai an gaida masallaci ko an hana sallah ko lokacin da ake yin sallah. Kuna ganewa? Don haka sai suka kasance suna bautar rana. Kaga sun ɗauka cewa rana Allah ce, rana ba Allah ba ce. Kuma a lokacin Ƙuraishawa, su ma Ƙuraishawa Larabawa, su ma a lokacinsu su ma suna bautar akwai wani gunkinsu wanda suka sa mai sunan rana, suka sa mai sunan rana a matsayin Allah, sunan shi Shamsu. Shamsu, kuna ganewa? Shamsu ba rana ba. Saboda haka sunan wannan Allah nasu, gunkinsu, sunan shi Shamsu. Shi yasa a da cikin Qurayshawa zaka ji suna da sunaye, akwai Abdushamsu. Abdushamsu cikin manya-manyan ainihin Qurayshawa akwai Abdushamsu, bawan rana, akwai Abdul Uzza, Abdul Uzza, bawan Uzza. Kuna ganewa? Dan haka sun ɗauka rana abin bauta ce, sai suka yi bautarta. Allah ta'ala da ya tashi sai ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari, kar ku yi sujada ga wata, ga rana, kuma kar ku yi sujada ga wata. Ga wa za ku yi sujada? Wasjudu lillahi, ku yi sujada ga Allah, allazi khalaqahunna, wanda ya halicci.
Ci watan da ranar. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi din ne kuke bauta da gaske. Kuna ganewa? Fa in istakbaru, fa in istakbaru, idan kuma har kuka yi girman kai, kuka bijire akan an ce a daina, tunda sun samu bautan wata ɗin da ranar, in sun yi girman kai yanzu da aka ce a daina bautar rana da watan su koma bautan Allah, in sun yi girman kai suka ki, fallazina inda rabbika, waɗanda suke fadar Allah, suwaye? Eh, mala'iku. Wallazina inda rabbika, waɗanda suke wurin Ubangijinka a fadar Allah, su ne mala'iku. Me suke yi su? Yusabbihuna lahu, suna yi wa Allah tasbihi, suna tsarkake shi. Subhanallah walhamdulillah, ko da yaushe a fadar Allah haka ake yi. Billaili, da rana, da dare, wan nahari, da kuma da rana da yini kenan. Dare da rana suna cikin tasbihi kenan. Su waɗanda aka ce su daina bautar rana su koma ga Allah, in sun yi girman kai suka ki su yi, to Allah ta'ala a gaban sama a fadarsa akwai waɗanda laila naha, dare da rana suna cikin ainihin tasbihi ne ga Allah. Kuma Allah ta'ala ya ce la yas'amuna, ai la yamalluna, ba sa kosawa, bi ma'ana ba sa gajiyawa. Su a gurin bautar Allah, wurin tasbihi, ba sa gajiya. Amma dan adam ai mai gajiyawa ne, ko da yayi din ba. Wannan an gaya muna wasu ayoyi da aka ambata muna daga cikin mai alamomin da suke nuna akwai Allah wajen guda huɗu. An ambaci rana, an ambaci wata, an ambaci ne dare, an ambaci wa yini. Na gaba shine wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan. Daga cikin ayoyinsa, al'alama allati tadullu ala kamali qudratihi subhanahu wa ta'ala, daga cikin abin da ke ƙara nuna maka tabbas kai ɗan adam, annaka tara al-arda, abin da ke tabbatar maka lalle Allah gaskiya ne kuma guda ɗaya ne akwai shi yana sama, annaka, lalle kai, taral arda, zaka ga ƙasa wani lokaci, khashi'atan, ƙeƙasasshiya, busasshiya, sandararriya. Kuna ganewa? A wani lokaci, kamar wani lokaci, lokacin rani. An gane? Fa'iza anzalna alaiha alma, tana cikin halin ƙeƙashewa, tana cikin halin bushewa da sandarewa. Allah ta'ala ya ce fa'iza anzalna alaiha alma'a, idan muka sauko mata da ruwa daga ina? Eh, daga sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, muna saukarwa daga sama ma'an tahura, ruwa mai tsarki mai albarka. Shi yasa aka ce akwai waraka a cikin ruwan sama. Ruwan sama in ya sauka, mutum ya tara ya yi addu'a a ciki, yana warkarwa. An gane ko? Don haka bayan kasantuwar ƙasa da kana ganin ta busasshiya, an gane ko, wacce ta sandare, fa iza anzalna alaiha alma, idan muka saukar mata da ruwa a kanta daga sama, ihtazzat wa rabat. Ihtazzat ay taharrakat, sai kaga tana girgizawa ƙasa. In an saukar da ruwa, zaka da kanta tana motsi. Abin zai baka mamaki. Ruwan farko da na biyu, in ka fita waje zaka ƙasa ta fara tana girgiza, ma'ana tana ɗagawa sama, tana bunƙusawa, wa rabat, sai ta kumbura kawai sai ta fashe. In ta fashe, zaka ga tsirrai na fitowa a cikinta. An gane? Innal lazi ahayaha, da a mace take tana bushe a cikin rani, lalle wanda ya raya ƙasan nan bayan kasantuwar ta busasshiya, lamuhiyar mauta, shine wanda zai raya ɗan adam ya mutu. Kun fahimta kuwa? Wanda ya raya ƙasa tana bushe a lokacin rani, in lokacin ruwa yi aka yi ruwa, sai kawai ƙasa ta fara kumbura, sai ta fashe, sai ga tsirrai na fitowa, kawai sai ta yi kore shar, tana ba ɗan adam sha'awa. Da ta mutu, yanzu ta rayu. Ba wani abu ba ne, wa'azi ne Allah yake muna. Waɗanda suke musunta suna ganin cewa in mutu ba za a tashi ba, Allah na gaya maka cewa lalle akwai tashi. Yanda kaga ƙasa da ta yi wajen watanni ta ƙeƙashe ta bushe, kuma sai ta rayu ta tashi, haka ma Allah in ka mutu, duk tsawon shekarun da za ka yi a kabari, ko ka narke ka lalace saura ƙasusuwa, Allah zai tada kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin shine Akwai, kusan hura hura wajen kala uku ne ake yi. To tsakanin nafakatul ula wa nafakatul saniya, tsakanin hura ta farko da hura ta biyu, to a lokacin Allah ta'ala, hura ta farko shine lokacin da Allah date din duniya ya cika, expiring date na duniya ya kai. To wasu mutane a lokacin suna raye, wasu dabbobi suna raye, kuma Allah date din da ya sama duniya, ba kakan yi product ka sa expiring date din shekara 2 ko wata kaza ba, da ya kare ko baka amfani da shi, ko ba haka ba ne, sai ka wurgar. Wannan duniya da muke cikinta tana da expiring date. To idan lokacin tashin duniyan yayi, ko da mutane a cikinta za a tashi. Akwai mutanen da duniya za ta tashi a kansu. La taqumu sa'a illa ala ashrarin nas. Kiyama ba za ta tsaya ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai akan watsatsun mutane, yan banza, yan iska, marasa imani. Gaba ɗaya duka duniyan ba za a samu mai imani kwara ɗaya ba. A kansu duniya za ta tsaya. Da aka tam yayi na tashin alkiyama, date ta buga. To yanzu tun daga wasu mutane a ciki suna rayuwa da dabbobi, abin da Allah zai yi shine zai sa wa nufiqa fi sur, sai a sa mala'ika Israfil, sai a ce masa time yayi. Daman yana dubawa ko kimtawa baya yi. Ta haka sai ya wata irin kururuwa a cikin ƙaho, sai kowa ya mutu, duk abin da ke da rai sai ya mutu. Kun gane? To wannan wurin da za a yi ta farko, komai zai mutu. To sai an yi tsawon shekara 40 ba abin da ke motsi. Kuna ganewa? Bayan shekara 40 ɗin nan, sai Allah ta'ala ya zubo da waɗansu irin ruwa daga sama masu kauri kamar kamu. Ruwan na sauka, ɗan adam in ya mutu, duk gangan jikinsa takan ruɗe ta lalace, banda ainihin ƙashin bayansa, shi baya lalacewa, ƙashin baya. Kun gane? Spinal me cord nasa baya lalacewa, column vertebral baya lalacewa shi. Komai ya lalace banda shi. To bayan shekara 40 an yi hura, kowa ya mutu, sai a yi waɗansu irin ruwa. Ana yin wannan ruwa, yadda gaga ƙasa tana fashewa ta kumbura, tsirrai su fito, wannan ruwan da aka yi, naman jikin ɗan adam, wannan kan wannan ƙashin zai dinga tsiro, zai tashi, ɗan adam zai dawo completely yadda yake. Kuna ganewa? Kawai sai a miƙe. An gane? Don haka shi ne Allah ta'ala yake nuna mana yanzu, yadda ka ga an yi ruwa, ƙasa tana bushe, ta kumbura, ta fashe, tsirrai sun fito, Allah ya raya ta, haka ma in ɗan adam ya mutu, ko da ya zama rududdugagge, ƙasusuwa ba komai a jikinsa, Allah zai tayar da shi. Wannan imani ne da ainihin tauhidi na rububiyya. A baya mun wuto wurin cewa kar a bauta ma rana ko wata, sai dai a bauta ma Allah shi kaɗai da ya halicce su. Wannan wani tauhidi ne? Eh, wani tauhidi ne shi? Eh, ina yan sauka? Tauhidin uluhiyya ko? Wannan shi ne tauhidin uluhiyya wanda muka baro, da aka ce da rana da wata kar a yi bautansu, kar a yi musu sujada, bi ma'ana ai wa Allah shi kadai. Shi ake ce ma tauhidin wa uluhiyya, bi ma'ana ba wanda ya cancanta ka ajiye masa goshinsa, ka roƙe sa, ka yi masa sallah, sai wa? Wa yake sallah? Ɗan adam. Wa yake roƙo? Ɗan adam. To kaga shi abin da ake ce ma uluhiyya shine aikin bayi zuwa ga Allah, kuma ba wanda ake masu Allah, shine uluhiyya. Sai kuma mun wuto rububiyya. Wannan ma da muke faɗa na tada mutum bayan ya mutu, duk duniya akwai wanda ya mutu wani ɗan adam ya tada shi? Akwai wanda yake yin ruwa? Akwai wanda ke talautawa? Akwai mai azurtawa? Akwai wanda ke bada haihuwa? Akwai mai kashewa? Sewa? To ya zama tauhidin mai rububiyya. Ba wanda zai isa ya yi sai Allah. To shine rububiyya. Dan haka wannan ayoyin namu, da kun da su da kyau za ku lura suna magana akan karantar da tauhidi uluhiyyarsa da rububiyyarsa. Kuna ganewa? Warabat innal ladzi ahyaha la muhyil mauta Wanda ya raye ƙasa, to haka yadda kan ƙasa ta rayu, haka za a rayar da kuma wa matattu, mutane za su tashi. Innahu ala kulli shay'in, lalle ne Allah akan dukan komai qadirun, mai iko ne, ba abin da ya gagari Allah. Kar ki ga kin shekara 30 da aure haihuwa bata zo ba, ki ɗaya bai tsammani, ba abin da yake gagaran Allah. Ki ware lokaci. Kin san can cikin suratul Muzammil Allah na cewa tabattal ilaihi ne tabtila. Wasu abin da ake nufi, ki kutun kutun, ki tarkata kayan ki, ina ki ina ki, ki bar duniya gaba ɗaya, ki koma bautan Allah dare da rana, ki ta raya dare ne, ki yawaita karatun Qur'ani, ki yawaita sadaka, kina istighfari ba yankewa, kina faɗa ma Allah buƙatar ki na zancen haihuwa za ta zo. Kar ki ɗaya bai tsammani, la ta yi asu, kar ku ɗaya bai ƙauna daga samun rahamar Allah. Kuna ganewa? Don haka wannan kalma ce da Allah ce ala kulli shay'in ne qadir, komai Allah na da iko ya aiwatar da shi. Don haka matsalan shine mu ba ma ba da lokaci a gurin bautar. Zaki hada da komai a ciki, zaki ba da lokacinki da daddare ki bautar Allah, gab da fitowar alfijiri zaki kasance mai yawan istighfari, wa bil ashari hum yastaghfirun, ki ta istighfari, ki ta istighfari. Kun gane? Da rana ki ba da sadaka da dama, ki yawanta karanta Alqur'ani. Ana ganewa? Ki yawanta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki ba da tsawon lokaci kina haka, kina faɗa. Duk in kin yi ɗaya daga cikin ibadun da na ambata, kin ga gangan jikinki tana yi, bakinki yana yi, sannan kuma kina yi aikace. To duk in kin yi kowace kika yi daga ciki, ki faɗi bukatunki ga Allah subhanahu wata'ala. Ki saurara ki gani, Allah subhanahu wata'ala kowace irin damuwa ce sai ya baki mafita a kai. Kuna ganewa? Saboda shi ya ce ala kulli shay'in ne, akan dukkan komai yana da iko. Komai Allah yana da iko a kansa kuma zai iya yin sa. Mun gane? Da haka sai Allah ta'ala ya ce ni malam.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Allah ya kara albarka. Qauluhu ta'ala, Allah madaukakin sarki yace innal ladina yulhiduna fi ayatina, lalle ne waɗanda suke karkacewa daga ayoyinmu. Bi ma'ana ko dai su canza ma'anar fassarar, Allah ta'ala ya ce yana da fuska, su ce ba fuska ake nufi ba, ana nufin kudurarsa. Allah ta'ala ya ce yana da hannu, su ce ba hannu ake nufi ba, ana nufin ikonsa. Allah ta'ala ya ce yana da kafa, su ce ba kafa ake nufi ba. To waɗanda suke karkatar da ma'anar ainihin abin da Allah ya faɗa na ayoyinsa, kun gane ko? Ko kuma waɗanda kai tsaye Allah ya ce su kuma su ƙi. Allah ya ce innal ladzina yulhiduna fi ayatina, lalle ne waɗanda suke kaucewa, suke karkacewa daga ainihin ma'anar ayoyinmu ko daga bin ayoyinmu, la yakhfawna alaina, ba za su iya ɓoyuwa daga gare mu ba.
Ba za su iya fakuwa daga gare mu ba, ba su yi san su ɓoye ma Allah ba. Allah na iya ɓoye mai? Wani ne yake ganin zai iya ɓoye ma Allah a cikin Banu Isra'il, in ji ma'aiki sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kun san kissa, sai ce ma 'ya'yansa in ya mutu kawai su ɗauki gawarsa su ƙone, su ƙone, ya zama gawayi, ya zama toka, su sheke tokar a cikin ruwa saboda ya ɓoye ma Allah. Ana gama sheke ta sai gashi ya dawo yadda yake, kamar ma bai taɓa mutuwa. Kuna ganewa? Don haka ba a iya ɓoyewa Allah, ba a iya fakuwa daga Allah. La yakhfauna alaina. Afaman yulqa fin nari, shin yanzu dan Allah wanda aka jefa shi, aka cilla shi, aka wurga shi fin nari a cikin wuta, khairun, shine mafifici, shi yafi alkhairi, amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko kuma wanda zai zo amintacce lafiya kalau bai da tashin hankali a filin alkiyama? Allah na tambaya, wanne ya fi da Allah? Wanne ya fi? Wanda zai zo gaban Allah a natse cikin aminci ba firgici da tashin hankali. Akwai mutanen da in sun zo, Allah ta'ala ce in ka gansu a filin alkiyama duk sun fita hayyacinsu. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulluɓe ido, ya fito turu-turu, ido ya kafe. An gane? To Allah ta'ala ya ce wanda ya zo a gaban Allah a ranar tashin alkiyama a cikin aminci, hankali kwance. Kun sa akwai waɗanda ba hankali kwance suke ba a kiyama, suna ƙarƙashin wata inuwa ta wadda Allah ya ƙaga ta, ana zafi, ana gumi, hoto na zubowa wasu mutane. Kun gane? Su kuma kawai suna kan kujeru na lu'ulu'i suna jin daɗi, ana tsayuwar kiyama. Za a shekarar 50,000 aka. Kuna ganewa? Daga cikin waɗanda suke samun wannan garaɓasa akwai mutanen da suke ba da sadaka a ɓoye ba tare da wani ya sani ba. Wanda suke ba da sadaka a ɓoye ba tare da wani ya sani ba. Kuna ganewa? Akwai mutumin da yake yawan zuwa masallaci, yana son zuwa masallaci. Kun gane? Shi dai wurin hutunsa ya je masallaci. Kuna ganewa? Don haka za su tashi a gaban Allah cikin aminci. Sai Allah ta'ala ya ce to yanzu an riga an faɗa, sai ka zaɓi wanda ka ga dama. I'malu ma shi'tum. Wannan maganar fa al'amru ne, amma umarnin nan fa na inkari ne. Kamar yanzu bari in baki misali, kina da house girl, lokacin Ramadan aiki na yawa, ana aikace aikace. Kun gane? Sai kika gaya mata cewa ɗauko abu kaza za a sama ko kunu ko soɓo ko ruwan fari. Me za a ɗauko a samu ruwan fari? Siga. Kawai sai ta ɗauko miki gishiri, ta ce gishiri kika ce mami ko ce eh je ki sa. Wannan ayyukan umarni kika bata ba, amma wanda iri gatse ne ko? To shi ne ana i'malu ma shi ito, ku aikata abin da kuke so, ku aikata abin da kuka dama. Wannan gatse na Allah. Afa aminu makrallah wala ya'muru makrallahi illa al-qawmul kafirun. Allah ce za ku aminta da ainihin tarkon Allah da makircin Allah? Ba wanda yake amintuwa in an yi masa, in Allah ya masa gatse ya ji ya gamsu, in dai ba mutum kafiri ba ne ko fajiri mutum. To sai Allah ta'ala ya ce musu, tun da yanzu na riga na gaya muku cewa ka zo gaban Allah cikin aminci ya fi alkhairi, ko kuma kana zuwa a ɗauke ka a jefa cikin wuta, wanne ka fi so? Sai Allah ya ce to i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka so kuka ga dama. Innahu, duk abin da kake yi lalle shi Allah bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Ai mun karanta shekaran jiya cewa duk abin da dan adam yake yi ne kawai kamar a fili ne ba. Kun gane kuwa? A wanda suka je tafsiri shekaran jiya ai sun ji innahu bima ta'maluna ne basir, lalle shi Allah game da abin da kuke aikatawa basirun, mai gani ne.
Da Allah ta'ala musulma ya tashi siffanta kwatankwacin ganin Allah, sai manzon salma ya ce innahu yubsiru dabiban namlati sauda'a fi lailatin zumala'i ala sakhratin zulma. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin taku bakar tururuwa a cikin duhun dare akan bakin dutse. Ba ku ji ba? Manzon salma ya ce ganin Allah kaɗan daga ciki shine Allah yana ganin tafiyar, yana jin, yasma'u, yana jin tafiyar bakar tururuwa akan bakin dutse a cikin duhun dare. Dan Allah, idan tururuwa ta zo ta wuce yanzu a wurin nan ta wuce, akwai wanda zai ji? In dai baka ganta ba, za ka ji wucewanta? Eh, to Allah aka ce yana jin tafiyar bakar tururuwa a cikin bakin akan bakin dutse a cikin duhun dare. Kenan ba inda za ka ɓuya ga Allah. Shi yasa a can wata aya Allah ta'ala ya ce wa ma tasqutu min waraqatin wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin ne mubin. Allah subhanahu wata'ala ba abin da ke koyuwa gare shi. Babu wata ganye na bishiya, ɗanye ne ko busasshe, ko kuma wata ƙwaya ta gero ko alkama ko aca ko shinkafa a ɓoye a cikin duhun ƙasa can ƙasa, face Allah ya san da shi. Ba wani ganye da yake faɗowa a sama, duk lokacin da zai faru Allah yana ganin shi kuma ya san lokacin da ya faru. Da haka ashe babu wani abu da ɗan adam yake yi wanda yake ɓoye a gaban Allah. Innahu bima ta'maluna basir. Duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani kuma yana gani. Innal ladzina kafaru, lalle ne waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala. Innal ladzina kafaru bil dhikri, lalle ne waɗanda suka kafirce bil zikri. Ne ake nufi da azzikr huna? Alquran. Alquran, ka san cikin sunayen alqur'ani akwai me? Azzikr. An gane? A cikin Allah ta'ala wani wuri yana cewa wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Lalle shi alqur'ani darajar ku ne, darajar ka ne alqur'ani. Duk musulmi bai da wata daraja da ta wuce qur'ani. Shi yasa Umar dan Khattab ya ce nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, fa mahma ibtaghaina al-izzata bi ghairi ma a'azzana Allah adallana Allah. Mu mutane ne da bayin wasu, muna bautan gumaka, 'yan ƙauye kawai, an gane? Kawai sai Allah ta'ala ya sa muka waye, muka samu civilization, muka waye, muka samu izza da buwaya, muka fita daga bayi da ne da alƙur'ani da musulunci. Don haka duk lokacin da mutum yake ganin cewa wayewa tana cikin wani abu ba musulunci ba, to a lokacin yake ba gidaje. Sai Allah ya kaskantar da mu. Kun gane kuwa? Babu wayewar da ta kai wayewar musulunci. Kun fahimta? Don haka waɗanda suka kafirce ma alƙur'ani shine bizikir lamma ja'ahum, a lokacin da alƙur'ani ya zo musu. Su waye wa'annan? Su ne Qurayshawa. Wa innahu, kuma lalle shi ne alƙur'ani, la kitabun, wani irin littafi ne. Kaga an samu na kira saboda girmansa da darajarsa. Kitabun ne, sai aka ce azizun, wani irin littafi ne wanda yake da daraja. An ce aziz shine mabuwayi. Ƙur'ani gagara gasa ne, ya gagari kowa. An ce taron aljanu da mutane duka in sun isa su zo da kwatankwacin alƙur'ani ko da aya ɗaya ne, sun kasa. Wallahu in ijtama'at al-jinn wal insu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kaga ba za su iya. Kun gane? Shi ashe ko kitabun azizun ne, littafi ne gagara gasa. Bayan haka kuma qur'ani ya zama gagara gasa goyayye, ko ka haddace shi ya zauna daram, wata ranar za ka zo ka karanta suratul humaza kawai a ja maka, kawai sai ka kasa. Gashi ka sani, a ja humaza sai ka kasa, da haka sai ka faɗi warwas a jarabawa. Kuna ganewa? Gagara gasa ne, ya gagari. Kuma inda ya zama gagara gasa shine alƙur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi. Ƙarya, barna, Ba ta shigo ma Alƙur'ani min bayni yadayhi, ta gabansa. Me ake nufi da ta gabansa? Eh, duk wanda ta faɗa zan mata kyauta a yau. Nera na gugan nera, nera na gugan nera, har naira 2,000. Ashe ba ku san kuɗi. Da aka ce barna, ƙarya ba ta zuwa ta gabansa shi Alƙur'ani, me gabansa? Eh, cikinsa. Yanzu da Allah ma ciki kuma gaba ne? Fatiha ta ce gaba, farkon sura. Ina ne farkon sura? Kamar Fatiha kenan, alhamdulillah kenan. Na ƙara 1,000, 3,000 wasa ne? Eh, na ƙara zan ba da wani lakani na maganin kishiya. Yanzu na san za ku faɗa, yanzu za ku faɗa. Na ƙara da wani lakani, mai gida duk in kin ce zauna nan zai zauna. Ba ku sani duk wannan lakanin da duk kuɗin nan shi gaba ɗayansa babu ƙarya a ciki. Mama Atiku ne tana so ta gano. Allah ya ƙara duwan albarka. Abinda ake nufi da aka ce la ya duka ba ku ci ba, la ya atihi al-batil min bayni yadayhi, barna ko ƙarya ba sa zuwa a gaban Alƙur'ani, shine min bayni yadayhi, shine bi ma'ana a ƙara wani abu a ciki, shine min bayni yadayhi, a yi ƙari. Wala min khalfihi, ko ta bayansa, shine a rage wani abu. Kuna ganewa? To ba yadda za a yi a rage wani abu a cikin Alƙur'ani, shine ta bayansa, shine wala min khalfihi. Min bayni yadayhi kuma ba yadda za a yi a ƙara wani abu a cikinsa kuma. Da an ƙara wani abu a cikin Alƙur'ani, wallahi yaro ɗan ƙarami in ka ƙara wani abu a Alƙur'ani sai ya ce wannan ba aya ba ne, an ƙara. In kana tilawa ɗanki a gida kina tilawa da kin tsallake kin rage, zai ce baba ba haka ba zai koya ba. Saboda haka ba a iya ƙari a cikin sa ko ba a iya rage. Kuna ganewa? Waɗansu kenan shi ɗan adam ko shi ɗanin aljani bai iya ƙara wani abu a cikin Alƙur'ani ko ba zai iya wa ba, ba zai iya ragewa ba. Shine la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, ƙarya ba ta zuwa a gabansa, wala min khalfihi, ko kuma ta bayansa. Saboda ne tanzilun ne, saukakke ne, min hakimin, daga wanda yake mai hikima, hamidun, hamidin kuma ai bi ma'ana mahmudun, wanda ya cancanci a yabe sa, ya yi ayyukan da ya kamata a wa a yaba. Ka san shi dan adam matsalarsa shine idan yau kana ta yabon dan adam, kana yabonsa, ana jimawa kuma zaka ga yaro abin da ba za ka iya wa ba, sai ka zarge shi. Kun gane? To ajizantaka kenan na dan adam, ajizantaka na dan adam. To tun da haka ne, in ba Allah ba shi kadai yake da siffan da kullum za a dinga yabansa. Kenan dan adam shi ajizi ne, kenan ya kamata mu dinga ba da uzuri. Eh, tun da ɗabi'ar ɗan adam akwai ajizantaka ciki, ya kamata mu dinga ba da uzuri, musamman mu maza. Kullum tun da Ramadana ya kama, yau ana dare sha nawa? 12. Za a kawo maka kosai, a kawo shashaka, a kawo taliya, a kawo kwai, a kawo waye, da magi, da siga, da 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 duka a aji a cikin tebur. Kullum ana kawowa daidai. Rana ɗaya kawai ka tafi ka sha kaza, sai ka shi siga ya yawa. Tafi taba kin cika siga, wannan barkono ya yi yawa, wannan yaji ya na ce miki ba na son yaji, in ba ki daina ba ko sai na karo miki kishiya. To ai kaga dan adam ajizi ne, ko ba haka ba? Ai yau da gobe sai wa? Ba shi yasa ba shi ke ta yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. Kenan ya kamata mu zama a kwakwalwarmu akwai ba da uzuri, ko ba haka ba? Kuma ya kamata ku zama kuna tunani akwai ba da uzuri. Ba kullum take sallah ba.
Da haka kar ki ɗauka cewa kullum cefanen yadda yake tafiya haka zai dinga tafiya. Wata ranar ai babu, ke baki san babu ba. Kar ki ɗauka cewa kuma yadda aka saba yi miki a sallah sai an miki set ɗin kaya kaza, ana kashe miki kamar miliyan 5 na sallah da kayan sawa, tun daga takalma da komai da komai da pocket money. To kar wata sallah ki ga an zo an dan samu matsala kawai, shi kenan kika tunkura baki daga nan ya nemi ya kai dutsen zuba. Mai gida ya ta magana, ta magana, duka ki share ki haka ba a yi haka. Ku dinga tunani, Allah ne kadai ke yake cikakke. Sau da haka kai namiji wata ranar shi ma akwai da babu, a bashi uzuri. Kun gani? Wata ranar a dinga ba maza uzuri kamar yadda su ma mata ya kamata wata ranar su zama suna ba da uzuri. In babu ba da uzuri a cikin zamantakewa na rayuwa, to kullum akwai matsala. Kun gane? To Allah ya ba mu ikon ba juna uzuri. Wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saukakke ne da gurin mai tarin hikima, Allah subhanahu wataala ko, sannan hamidin, wanda yake abun godewa. Allah sai ki ce, "Allah, na gode maka da kai ni a matsayin mace." Kuma kai ka ce, "Allah, na gode maka da kai ni a matsayin namiji. Allah, na gode maka, mun gode maka Allah da ka fitar da mu daga gidan haya ka ba mu gidan mu namu na mallakan mu na kanmu." Kun gane? Akwai ababe da ya kamata mu dinga tunawa mana muna gode ma Allah. Mu daina zama kullum mu zama yan bala'i mana. Da kina cikin gidan haya, yanzu ku kawo gidan kanku kuma sai ki ta kawo bala'i. Kuna ganewa? Mu dinga tunawa, in kuna godewa, godiya na jayowar cewa abin zai ƙara ƙaruwa ne. Rashin godiyar, kunci zai dinga shiga a cikin gidan. Kuna ganewa? Allah ta'ala ya ce, ma yuqalu laka ya Rasulallah, ba abun da za a faɗa maka. Su waye za su faɗa masa? Kafirai Qurayshawa. Duk wata magana da za su gaya maka a yanzu, to duk abin da za su gaya maka, illa ma qad qila lirrusul min qablika, face hakika an gaya ma manzannin da suka zo kafin kai. In sun ce maka boka ne kai, ka yau dai gaskiya surutu yayi yawa. A yi haƙuri a ɗan saurara. Don haka ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika, ba abin da za a faɗa maka, ma'ana Quraisha ba abin da za su gaya ba ya Rasulullah na ɓatanci, magana ta ɓatanci, face manzannin da suka riga ka gidan duniya da suka gabata an riga an gaya musu irin abin da aka gaya maka ko fiye ma da haka. Ashe yanzu su ba su birge ba, duk abin da za su yi an riga su yi. Kun gane? Inna rabbaka, lalle mahalicinka Allah ta'ala, lazu magfiratin. Amma ko yanzu Allah bai gaji ba. Abinda suka gaya ma na bakar magana na cewa kai boka ne, kai ɗan sihiri ne, yanzu yanzu nan ba Allah na jan hankalinsu. In sun ce sun tuba, to lalle inna rabbaka, lalle mahalicinka, lazu magfiratin, ma'abuci gafara ne, yana gafarta zunubai. Kinan duk abin da ka yi in ka dawo ka ce ka tuba, Allah zai yafi. Amma kuma in kai taurin kai baka tuba ba, to a lokaci guda wazu iqabin, Allah ma'abuci ukuba ne, azabtarwa kenan, alimin, kuma wannan ukuba wacce take mai ainihin raɗaɗi, mai zafi. Don haka laula afuwallahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, da ba dan rangwamen Allah ba, da ba dan Allah yana mai yafiya ba ko, laula afuwallah, da ba dan yafiya da Allah yake da shi ba, wata jawuzuhu ma, da kuma yanda Allah yake kau da kai. Akwai abin da za ka yi kawai sai Allah ya ƙyale ka. Kun gani? Ko akwai abin da za ka yi Allah kawai ya fi maka. Musulma ya ce da ba dan Allah ya zama kaman haka din ba, ma hana'a ahadan al'aish, wallahi da ba wanda zai ji daɗin rayuwar duniya, in ji wasu Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara, ku saurara, ku saurara.
Idan ina yin karatu ana karanta Qur'ani, in dai ana dan suruce suruce, to tunani na da ƙwaƙwalwa na, hankali na yakan rabu, kan ɗauki hankali. Shi yasa Allah ya hana. Mun karanto a baya cewa kafirai ɗabi'an su ne ana karanta Qur'ani suna cewa wal gaufihi la'allakum taglibuna. Kafirai ne suke cewa Qurayshawa yana karanta Qur'ani ai ta hayaniya, ai surutu, kar a ji abin da ake cewa. So ku muminai, kar ku ɗauki wannan ɗabi'a. Shi Allah ta'ala ya ce wa iza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani, kun gane, idan ana karanta alqur'ani fastami'u lahu, ku saurara aka ce. Kowa ya saurara. Allah ya ce doka biyu aka bayar, doka biyu idan ba za ka iya cike ta ba to za ka samu zunubi. Na farko fastami'u, ku saurara, sannan wa ansitu, kuma ku shiru. Biyu ake buƙata, kun gane? Bi ma'ana ka yi shiru ba ka surutu kuma hankalinka yana kan abin da ake faɗi, to shine kin zo tafsiri, kun gane? Da haka da Allah a saurara. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablika. Ba abin da za su iya faɗa maka wanda ya wuce abin da aka gaya ma manzannin da suka gabace ka ya Rasulullah. In sun tuba lalle ne inna rabbaka lazu magfiratin, amma dai har yanzu ana jan hankalinsu, da za su tuba su bari to lalle mahalicinka, Ubangijinka Allah ta'ala lazu magfiratin, ma'abuci gafara ne ga zunubai. Amma in kuma suka kangare ba su daina ba, wa zu iqabin, mai tsananin ukuba ne, alimin shadidin kenan, mai tsananin ainihin azaba mai raɗaɗi shine alim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a ƙarƙashin wannan aya, laula afuwallah, da ba dan Allah ya zama mai yafiya ba, wata jawuzihi, da kau da kansa na rangwame, ma hana'a ahadal al'aish, ba wani dan adam da zai ji daɗin rayuwar duniya. Saboda kusa abin da za a yi, da kayi laifi yanzu za a jarabce ka, yanzu za a yi maka, za a yi punishing ɗinka, da haka ba za ka iya rayuwa ba. Da kayi laifi za a bi ka, da kayi laifi za a bi ka da sakamakon abin da ka yi. Sai manzo Salma ya ce walaula wa'iduhu, to ɗayan ɓangaren kenan. Kuma sai ce kuma da ba don kuma ƙyaccin Allah ba, ma'ana kusan ƙyacci ko kamar yanzu wani ya zo, wata ta zo ƙauraki ta cika ki, kin kawo nan, in kika rasa abin da zaki mai kike cewa, sai ka ce shi ne ke cewa, kun gane, ba magana ba. Shi ne ma'ana alƙawalin azaba. Da ba don jan kunne na Allah ba na azaba wa iqabihi lattakala kullu wahid. Kuma inda babu zancen azaba da kowa zai shantake ne kawai. Inda ba a faɗi cewa akwai azaba akwai kaza ba, kowa zai shantake kawai. Kun gane? Kenan kowanne rahama ne. A Qur'ani Allah ta'ala yana cewa walau yu'akhidhu Allahu nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min daba. Da Allah yana kama mutane da ainihin laifuffukan su, da ba wanda zai riƙe a duniya. Wallahi da duk cikin masallacin nan ba wa kowa, da malam mai karatu, da aran malam Isa mai jan baki, da mai photographer mai ɗaukar hoto, da ku da kuke zaune kuna saurare, da ba wanda yake cikin masallacin nan. Waye zai iya ɗaga mun hannu ya ce shi bai a cikin kwana 3 nan ma da suka ce bai laifi ba? Babu fa. Amma ya akwai hajiya mai haƙorin maka, ya akwai shi ta ɗaga magani. Kaga babu. To da matsalar da za a samu shine da ashe babu mu, haka Allah ya faɗa. Da kayi laifi ana kama ka a kashe, ma taraka ala zahriha min daba, Allah ya ce da ba wanda zai rage a duniya. Amma Allah ta'ala sai na mu'amalar mu, wata rana in ka ɗan yi a nan kama ka, wani karan kuma a kau da kai, ko ba haka ba? Da haka in kina ta samun problem wani karan na rayuwa, to jarabawa ne na laifi da kike yi wa Allah, wani wuri kike ma Allah, sai Allah yana son ki da rama sai ta jarabtar ki. Iya jarabawan ka iya inda ake kankare ma zunubai. So in ka zo ranar tashin alkiyama sai ka ga ba zunubi, an riga an wanke ka. Kun gane? Suna komai da zai samu dan adam akwai hikima a ciki.
Hatta shauka ta shaku, har kaya, sukan kaya in ta soki mutum akwai kankarar zunubai a balantana ciwon ciki, balantana ulcer, balantana hawan jini, ko ba haka ba? Balantana haƙuri da dangin miji. Balantana haƙuri da dangin miji, haƙuri da sirika, ko ba haka ba ne? Ya kamata ku dinga haƙuri da dangin mijinku da sirikanku, akwai kankarar zunubai a ciki. Eh, Allah ta'ala sai ce ne:
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Da Abu Hanifa da sauran malamai, su kuma suna ganin cewa a'a, ba nan zaka siya, sai ka isa gurin la yas'amun, sai ka faɗi, sai ka yi sujada. To malamai suka ce kowanne ka yi daga cikin dai a wannan ayan ne yayi. An gane? Da haka in ka kai ƙarshe sai kai sujada la yas'amun. In an faɗi wurin sujadan nan ai akwai sujudu tilawa, akwai abin da ake faɗi ko akwai addu'ar da ake yi. Saboda haka ba ana cewa subhana rabbiyal a'la ba ne ko? Sai ku ƙoƙari ku koma makaranta ku koya, domin yana ƙara tabbatar da bautar Allah da girmama Allah. Kun gane? Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko kuma ka ce me? Allahumma aktub li biha indaka ajran waj'alha li indaka zukhran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda. Kala bi kowanne kai daga ciki. Ko da kai kun zo wurin tarawih ko kun zo wurin sallah asham ko ana tahajjudi, kuka ga an faɗi kasan nan in an je, kun gane? Wannan irin addu'o'in su ake yi, ba subhana rabbiyal a'la ba. Da koma cikin Hisnul Muslim ku bincika, akwai su a ciki. Ku je ku ƙoƙari ku haddace, domin shi ne amfanin karatu, ana son a dinga samun mai karuwa. To sai Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu qur'anan ajamiyyan, ko? Ka san da alqur'ani ya sauka, saboda musantawa sai suka ce me yasa shi qur'anin ma ba a saukar da shi da wani yare ba, sai aka saukar da shi da yare na Larabci? Quraishawa, to ai mu da mun Quraishawan ne, inda gaskiya ne ai ba da yaren Quraishawa, ba da Larabci za a saukar da shi. Sai Allah ta'ala ya ce walau ja'alna hu qur'anan ajamiyyan, da mun sanya shi qur'ani abin karantawa din ya zama ba ajami. Kun san abin da ake ce ma ajami? Eh, ba ajami shine duk wanda ba balarabe ba. Kun gane? Duk mutumin da ba balarabe ba to ajami ne, ajam ne. An gane? Kamar a ce Arab da Larabawa and others. Kun gane ko? Don haka duk wanda ba ko ba wushe ne kai, ko ba Fulatani ne kai, ko ma Bayarbe ne, ko waye, in dai kai ba Balarabe ba ne to kai ajami ne. Kun gane? To su Qurayshawa Laraba suka ce me yasa shi Qur'anin ba a yi shi da wani yare ba, sai aka yi shi da yaren gida wanda aka saba? Sai Allah ta'ala ya ce laƙalu, ko da mun yi shi a matsayin ba ajami, da an yi shi da wani yare ba da Larabci ba, Allah ya ce shi a iliminsa na gaibi da za su ce kuma laula fussilat ayatu, ai da ya zama wanda yake fussilat. Me ya fassara fussilat? Na yo tafsirin fussilat tun ayan farko, zan ga wacce za ta riƙe mini. A ayan farko na fassara kalmar fussilat da za mu shiga cikin sura. Eh? A ayan farko yanzu ga shi ta kara dawowa, laula fussilat ayatu. A ranar da muka fara shiga surar mun fassara gurin. Wacce ta faɗa zan bata 2000. An ce akwai masu translation tafsiri a hannu. Ehe, mai bayani ne karara dalla-dalla, yana fito da bayani karara, shine fussilat. Zan baki 2000.
Muna tashi insha Allah. Takbir! Wata ce da ma ita ce laula fussilat ayatu. Kun gane? Yace ina dai ma da an yi shi a matsayin ba ajami, ba a harshen Larabci ba. Su suka ce fa da an yi shi a haka din, da kuma za su koma su ce don me ba a yi shi ba Larabe ba, tun da Larabci ya fi fasaha. Kun san fasaha? Ba ku san fasaha ba? Eh, ba ku san fasaha ba? Eh, yanci wane yana da fasaha, me ake nufi? Yana da fahimta da bayani, komai in yi bayani kowa na ganewa. Kun gane? Sun ce Ƙur'ani da an yi shi a wani yare ne. Sai Allah ya ce ƙarya suke. Da an yi shi da wani yare, za su dawo suna sukan kuma abun, su koma suna cewa me yasa ba a yi shi da Larabci ba, saboda Larabci ai ya fi kowane yare fasaha. Kun gane? Domin yanzu da Turanci zan ce miki ke Maryam, in ce miki you, ku biyu ma in ce muku you, ku uku ma wa you, ku huɗu ma, ku biyar, ku shida, you, you, you. Amma da Larabci, ke Maryam zan ce miki anti, kai Isa in ce maka anta, ku biyu in ce antuma, ku uku in ce antum, in mata ne in ce antunna. Kaga ya fi me? Ya fi fasaha. Larabci ya fi kowane yare fasaha. Kun gane? Don haka shi ne suke cewa ai da Alƙur'ani ma da an saukar da shi da wani yare ne. Allah ya ce karya suke yi. Da an saukar da shi da wani yare kuma, da za su dawo suna cewa laula fussilat ayatu, ai da an yi shi da Larabci ya fi fasaha, bayani kanara filla filla, kowa ya ba kowa ya gane. Sai Allah ta'ala ya ce a ajamiyun, kun ga abu ne ko? A ajamiyun wa arabi. Sai Allah ta'ala ya ce ta yaya za a ce a yi ƙur'ani ba ajami, kuma sannan annabin da aka saukar ma ƙur'ani shi ko balarabe? Kun gane? Da an saukar da shi a haka, da sun samu kuma wurin suka, haka za su ce a ajamiyun, ya zai zama littafin nan a ce shi ba ajami ne, wa arabi, kuma sannan gashi wanda aka saukar ma shi kuma ne balarabe? Wannan abun ba gaskiya ba ne. Kun gane? A wani fassara kuma na tafsiri cewa a ajamiyun wa arabi, da kamata ya yi a ce a cikinsa tun da izu 60 ne, sai ya zama izu 30 su zama da ajami, izu 30 su zama ne da Larabci. Kun gane? Kul, sai Allah ya ce ba su ansa, huwa, shiwa alƙur'anin, lillazina amanu, yana zama ga waɗanda suka yi imani da shi, ko ba ajami ne ko ba larabe ne, tun da dai daga wurin Allah yake kuma sun yarda da Allah, to yana zama ga waɗanda suka yi imani da shi hudan, shirya. Kun gane? Ƙur'ani shirya ne ga waɗanda suka yi imani da shi, wa shifa, kuma waraka ne ga cuta ta kafirci da take cikin zuciya, waraka ne ga cuta ta ƙarya da take cikin zuciya, waraka ne ga cuta ta girman kai da take cikin zuciya, waraka ne ga cuta ta kwaɗayi da take cikin zuciya, waraka ne ga cuta ta ainihin nuna isa da ƙasaita da gulma da waye da suke cikin zuciya. Shi ne Allah ta'ala ce shifa'un, ƙur'ani waraka ne ga zukata. Kun gane? Kuma waraka ne ga rashin lafiya in kana da shi, yana warkar da rashin lafiya. Shifa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu az-zalimin illa khasara. Muna saukar da Alqur'ani, a cikinsa Alqur'ani akwai ma huwa shifa'un linnas, akwai waraka a cikin Alqur'ani, waraka daga kowace irin cuta. Akwai cutar wadda Ƙur'ani kaɗai ke maganinta, ba wanda za a samu magani sai a Ƙur'ani. Ko an miki allura, ko kin ɗauki tablet, ko za a yi operation, wallahi ba za ki warke ba. Kamar yanzu idan mutum yana da cuta, matsala na ainihin girman kai da ruwa, za ta iya a yi mata allura ta rage ruwa?
Za a iya bata tablet ta rage girman kai? Ina warakar take? A Ƙur'ani za a ja hadisi a ce manzo Allah ya ce duk wanda yake da girman kai a cikin zuciyarsa kamar ƙwayar zarra ba zai taɓa shiga aljanna ba. To da ka ji labarin rashin shiga aljanna, ai dole ka rage wa girman kai. Za a karanto aya a ce ɗabi'an 'yan wuta ne rowa, alama 'yan aljanna ne bayarwa. Duk wanda yake makaryaci za a ce azuminsa bai yi ba, ya sha yunwan banza. Kaga ba allurar da za a yi maka ka daina, amma saboda an karanto hadisi an tabbatar maka da haka, shi yasa za ka ji tsoro ka daina. Kaga Qur'ani ya zama waraka da cututtukan da ba mai maganin su sai wa? Sai Allah. Kun gane? Sannan kuma akwai cuta ta jiki wanda yawan karanta Alƙur'ani, kun gane, yawan karanta Alƙur'ani yana sa mutum ya warke. Eh, yawan karanta Alƙur'ani. In kana so ka gane haka shine, in kin zama ba ma'abuciya yawan karatun Alƙur'ani ba, in kina so zaki zo ki dinga dan fara karantawa, to zaki gane akwai matsaloli, akwai cututtuka, rashin lafiya a jikinki. Da kin fara ɗauka kika fara karatu, zaki dinga jin aya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kin gaji, sai ki dinga jin wani makaki, kina jin wani irin abu. Da kin fara karatu sai ki aji. Kun gane? To akwai rashin lafiya a jikinki. Da za ki dore kullum kina jin kasalan nan, sai ke kin yi, gobe ma ki, yau da gobe kina yi, to jikinki zai dawo, za ki ji yana warwarewa, nauyin jikin da waye zai fita. Ba ki kina samun wannan sakewa da kuma kullum zuciyarki tana cikin ainihin rashin kunci, yana yaye kunci na damuwa na rayuwa. Mafhum? Tayyib. Saboda haka hudan ne, shiriya ne, wa shifa, kuma sannan waraka ne. Amma wallazina la yu'minuna, waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba, fi azanihim, Allah ya sanya a cikin kunnuwansu waqaru. Shine waqrun ɗin nan, shine wani irin abu mai nauyi, kamar wata darma mai nauyi aka toshe kunnen. Wa huwa alaihim ama, sai Qur'ani ya zama makabtaka a kansu, sai zo ƙara makabcewa. Ula'ika, irin waɗannan mutanen, kamar ka ce su yuna dauna ne, ana kiransu min makanin ba'idin, daga wuri mai nisa. Ma'ana daga inda ake karanta Ƙur'ani zuciyarsu ta yi nisa da Alƙur'ani, ko an kira ba sa ji. An gane? Wala qad ataina Musa kitaba. Allah ya ce in ba za ku ji ba ku al'ummar zana sallallahu alaihi wasallam, to Annabi Musa ma hakika mun ba shi littafi, shine ne at-Taura aka ba Annabi Musa. Faqtulifa fihi, sai suka yi saɓani a cikin littafin da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam. Walaula kalmatun sabaqat min rabbika, da ba dan kuma Qurayshawa ba, an ba mutanen Annabi Musa a Taura, wasu suka yarda da shi, suka kiyarda, suka yi saɓani a ciki. Kun gane? To sai Allah ta'ala ya ce kuma yanzu al'ummar musulma Qurayshawa, walaula kalmatun sabaqat min rabbika, da ba dan ainihin kalmar Allah da ta riga ta gabata ba daga wurin Ubangijinka, la qudiya bainahum, da Allah ya riga ya zartar da hukunci akan mu kawai, yanda aka darkake su da mu ma an gama darkake mu. Kun gane? Saboda ne wa innahum lafi shakkin, saboda sun kasance cikin tantama, cikin kwankwanto, suna shakka akan Alqur'ani. Ai na daga cikin abin da yasa addu'o'in mu suke samun matsala. Wanda zaka gaya masa wata aya, ka ce masa wannan aya ka je ka dinga maimaita ta, matsala kaza za ta warkar da kai. To in ya karɓa ya gamsu, amma bai kai ciki sosai ba. Kun gane? Ba zai riƙe shi kamar yanda in ka ce masa ka je ka samu kaji baƙaƙe guda bakwai, ka fita tsakan dare, ka samu ƙwarya sabuwa, a zuba nono wanda bai da mis, kana zagaya su, wannan kajin duka bakwai ka riƙe su, kana ya zaƙarƙara ya ilu, ya zaƙarƙara ya ilu, ya ifiritu minal jinni. To yadda zai ji abin kawai kamar yankan wuka ne, zuciyar sai ta bilibin, sai ya gamsu. Amma ga na Allah rashin bilibin ne, rashin gamsuwa ne.
Aisha ta ce wallahi su lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya musu wata addu'a, ya ce kawai in dai kana da ciwo a jikinka, ko a kai ko a kafa ko a ina ne, Aisha ta ce da ka riƙe ka karanta su bakwai zai warke. Ta ce wallahi da sun ji rashin lafiya kawai, ba wani shan panadol ko abu, kawai da sun dora su kan yi so bakwai sai su nemi ciwon sama da kasa su rasa. Ko kuma yanzu malam, ga Hisnul Muslim, an yi translation da Turanci, an fassara da Hausa, an yi da Inyamuranci, an yi da Larabci, an yi da waye duka, da Fulatanci ma an yi, amma an karanta, an karanta, ka riƙe kai ba su bakwai ba, sau 1000 ma kana karantawa, sai dai ka ji ciwon kan yana ƙara karuwa. Me matsalar? Wannan shakku, shakka ce, shakka. Kun ga duk abin da za ka yi, in dai ya danganci ɓangaren Allah ko, kar ka sa shakka. Shakka shi Allah abin da bai so, da ka yi shakka to ka rage darajar Allah ke. Baka yadda da abin da muka karanta a baya ba da aka ce ala kulli shay'in mai qadir. To da ka dan sa shakka siffan Allah na cewa yana da iko kan komai, ka rage abin shi kuma Allah kenan kana tauye shi, sai ya ƙyale ka. So iyayen da ka yi believing da abu, ka gamsu, ka yi imani, yadda kana yi zai yi. A cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda nuna muku cewa su ba sa shakka kan abu, akwai wani sahabi cikin ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, sahabbai 10 da aka musu bishara da cewa su yan aljanna na to suna raye, ana kiransa da suna Sa'ad bin Abi Waqqas, yana cikin su. Wata ranar sallama ya tura su zuwa wurin yaƙi. Da suka tafi sai ga teku, ruwa ya gitta, ga makiya Allah ɗayan ɓangaren, suka rasa yadda za su, kuma shi ne cin kumanda jagora. Da ya tsaya ya kalli bayansa ya ga dawakai iya ganinsa sojojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai, sai ce duk wanda ya imani da Allah da manzansa da gaske to kawai ya biyo ni. Sai ya daga bulala ya buga ma dokinsa, kawai sai ya shiga teku. Sai ga shi kan teku yana sukuwa kamar yana kan kwalta. Sauran ma kowa sai ya shiga kawai, dukkansu sai ga su kan kwalta, kan ruwa cikin teku suna keta ruwa. Waɗanda suka ruwaito hadisin suka ce ka san ƙyallansu ko takalminsu bai faɗi a ruwan ba, duka sai da suka fita. Suna cikin sukuwa, ɗan ƙoƙonsu na shan ruwa, wani yana sukuwa doki sai su ƙoƙonsa ya sukuce ya faɗa a cikin ruwa yana tafiya. Ƙoƙon ya faɗi, sai wani ke kiransa a baya yana ce masa, wani ƙoƙonka ya faɗi fa? Sai ce ka bar shi, Allah zai kawo shi. Wani a baya ya hangi ƙoƙon na gudu, sai ce kai, ya kamata mu ƙara gaskata Allah, bai kamata ba a ce ko allura mutu faɗi a ruwan nan. Saboda haka ya fi tekun yana sukuwa, ya yi ƙasa ya je kamo ƙoƙon nan. Bayan an tsallake ruwan, an je an tsallaka, an tsaya ana hutawa na shirin fuskantar abokanan gaba, ana zaune sai ga wani ya ɗaga wannan ƙoƙon yana yawo yana cewa wane ne wanda ya san yayin da ƙoƙonsa? Sai ya kalli abokinsa ya ce masa ba na ce maka Allah zai kawo shi ba? Yan uwa, inda ni da Malam Isa ne, ga ruwa aka ce to mu tsallake, ba abin da za mu yi, karanto aya ce Malam Isa zame wannan ka. So da haka daman za ka shiga da ba ka shiga da shakka, kana shiga ina kwana Malam Isa ya ga na shi ke zai shiga, ba zai taɓa shiga ba. Saboda haka kaga su ba su shakka ba. To wallahi matsalar mu ne, kar ku taɓa jin cewa ayoyi ba gaskiya ba ne. Duk wata addu'a da manzo Allah su sama ya faɗa, wallahi tallahi gaskiya ce, wallahi gaskiya ce tana yi, wallahi gaskiya ce. Har wurin haihuwa gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Kawai matsalar shine believing. Kun gane? A ranka yanda daman kana ɗan shakka ka shakka, kana ganin kuma dai haka ne, haka ne. In ka tafi yin abun ka ga ya kusa sai ka ce gaskiya ne. Da ka ga an ɗan fara kan ɗan ji zafi zafi sai ka ce anya ne, to an samu matsala. Ko ba haka ba ne? Don haka mu kasance masu cikakkiyar wa yadda da gamsuwa. Kawai Allah haka ne, haka ne. Da kin ji an ci wata addu'a manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tana yi, ko ki gamsu tana yi, kar ki shakka. Wallahi kuma zaki ga mamaki, zaki mamaki. Kuna ganewa? Akwai bawan Allah da mun yi karatu da shi, mun karanta a tarihi, mun karanta a cikin hadisai cewa Wani sahabi ne, wani yake ce masa, "A kai, na ganka kwanan nan dai akwai ɗan rashi, Allah ya jarabce ka da rashi." Sai ya ce, "Kuma gashi kana ta kwashe dukiyar da kana bayarwa, to yaranka fa, kuma gida fa?" Sai ce, "Kana tsammani ina tsoron talauci ne, samun talauci a gida?" Sai ya ambaci wata sura a cikin Alkur'ani, ya ce, "Duk dare ina karanta wannan sura, kana tsammanin zan rasa kuɗi ne, zan yi talauci? Ba zan yi talauci." Kuma ya gaya masa cewa bai taɓa ya karanta wannan sura ba ya zo bai samu kuɗi ba. Ni ma na manta sura, gani na manta da sai in ce kowace ta bada 5,000 5,000, sai in gaya muku sura. A ina gaya muku kullum kuka yi ba za ku samu kuɗi ba. Na manta. Kun gane? Don haka kenan kaga wannan ya nuna ne gamsuwa ne da yadda. Eh, to wata ta ce waƙe hali haka ne, waƙe ce. Kun gane sura? Eh, waƙe ce duka sura. Kaga ban da rago ke, ko ba haka ba? Don haka walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ko da ba dan kalma da ta gabata daga wurin Ubangijinka ba, da kujiya bai da Allah subhanahu wataala da ya riga ya yanke hukunci a kansu. Wa innahum lafi shakkin, su suna cikin shakka. Kun gane? Tantama. Sannan shakkan ma muriba, suna cikin shakka ta kokonto mai tsanani. Suna ganin anya in mun bi wannan Qur'ani za ta kulle. Shine abun da kuna daga cikin abun da ya hana Quraysha bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin yanzu in muka bar Lata da Uzza mu riƙe Allah kwara ɗaya a sama, anya ko bukatun mu za su dinga biya? Kun gane? Ai su a lokacin suna da Lata da Uzza, ana yi musu yanka, ana wanke su da turare. Sai aka ce su bar su, su riƙe Allah kaɗai. To sai suka samu wannan matsala. Kun gane? To yan uwa, lokaci ya riga yayi. Abin da makaranta na daidai ga Allah ne, na kuskure da gare ni saboda ƙarancin ilimi. Ba ta ɗaya harshe, Allah da manzon sun barranta. Allah ka gafarta mu kurakuran mu. Malam Isa ya ce akwai tambayoyi.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
A wannan akwai tambayoyi guda biyar, amma za mu ansa biyu a ciki saboda haɗa tambayoyin da ta yi a ciki.
No.
Na don Allah malam, menene hukuncin matan da take shirin raba 'ya'ya da ubansu, har tana sa shi dukansu bayan su ba yara ba ne? To muna kuma tana raba mahaifi da 'ya'yansu, 'ya'yan ba bar masa gida, amma mata ne. Don Allah malam, don Allah za su iya barin gidan?
To, ba za su iya barin gidan ba. Cewa menene hukuncin wacce take ƙoƙarin raba 'ya'ya da ubansu, ko 'ya'yan mata ne har ma suna ƙoƙarin bar masa gida, shin za su iya barin gidan? Ta ce a'a, ba za su iya barin gidan ba. Kun gane? To wannan ya nuna kamar kiyoshi ne, kuma haka ba?
A ita matan ba 'ya'yan kiyoshi ne.
Da shi ne ce ya nuna kiyoshi ne. Ɗayar kishiyar tana ainihin tunzura mai gidan akan wulaƙanta 'ya'ya mata na wanda ba nata ba, ko cewa wai to kuma har yana ainihin wulaƙanta su ɗin kenan ko?
'Ya'yan kuma sun nuna su bar gidan.
'Ya'yan ma suna niyyar wai su bar gidan. To yan uwa, na abu na farko da zan fara jan hankalin ita waccan shine ki ji tsoron Allah, saboda duk abin da kaga kayi, wannan abin da kike yi zalunci ne, kuma shi zalunci Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rantse, Allah yana rantsuwa da buwayarsa cewa in dai mutum ya yi zalunci, ko da bayan tsawon shekaru ne, sai Allah ya dawo ma mutum da wannan sakamakon wannan zaluncin a kansa. Kuna ganewa? Idan ita yanzu tana ƙoƙarin raba shi da 'ya'yansa a cikin gida, to ita ko Allah sai ya koro mata sanadiyar da zai sa ta bar gidan, ta bar mijin, kuma ta bar 'ya'yan nata. Da haka mu ji tsoron Allah a wurin zamantakewa. Ɗa na kowa ne. Wallahi so da yawa in dai a gida ana zaune, mai gida yana da mata ɗaya, biyu zuwa uku, ana wulaƙanta 'ya'yan wata, kuma wata tana jin daɗi har tana ba da gudunmawa akan haka. Wallahi so da yawa Allah subhanahu wata'ala, ɗa na kowa ne, yakan ajiye aya akan haka. Sauran gaba ɗaya sai Allah ya ƙi sa musu albarka. Tafiya ta tafiya gaba, sai zama waɗannan 'ya'yan da ake hantara, ake wulaƙantawa, ake nuna ba komai ba, kawai sai Allah ya musu arziki, ya dawo su za su kai ta Maka tana kuka da kanta, sai ta zubar da hawaye, ya ce, "Na biya miki kujerar hajji." Ita wadda ta yi musu mugunta. Kuna ganewa? Don haka mu yi hattara, mu daina, ba kyau. Duk abin da ka kulla na mugunta, wallahi zai dawo maka, domin shi ramin mugunta gajere ne, kuma in za ka haƙa shi, ka haƙa gajere, don mai yiwuwa kai za ka faɗa a ciki. Allah a ƙur'ani ya ce, "Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli." Ramin mugunta, mummunan manufa da ƙeta baya komawa ga kowa, komin daɗewa sai ya yi return, zai faɗa akan wanda ya kulla shi. Da haka ki shiga taitayin ki, uwa, ba na kowa ne. Ki ji tsoron Allah, ba ki san wanda zai amfani ki ba. Dai wa 'ya'yan kiyoshi su suke amfanin su, ba 'ya'yan da suka yi alfa na cikin su ba. Allah yakan aje wannan ayar. Muna ganewa? Daga ki rungumi ɗa, ɗa na kowa ne, riƙe shi da hannu biyu. Ba mai gida shawara mai kyau akan wa 'ya'yansa, kan ki raba shi da 'ya'yansa, kan ki raba shi da 'ya'yansa, zalunci ne. Ki bar su, ki bar shi ya yi musu duk abin da Allah ya iya ce masa na arziki ya musu. Ke ma Allah ta'ala abin da ya dace da ke da 'ya'yanki yi muku, amma kar ki bi hanyar karewa. Bari ku ji, akwai wata mata ta kasance ga kiyamun laili, ga karatun Qur'ani, ga azumi, amma aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tana yawan cutar da makwabciyarta. Akwai makwabciyar da ta kai kishiya in kuna zaune gida ɗaya? Akwai? Babu. Sai aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma mai yawan kiyamun laili ce, ga karatun Qur'ani, ga sadaka, ga kyauta, ga waye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wallahi hiya fin nar, wallahi tana gidan wuta." Kaga an yi asara kala biyu, khasirar duniya wal akhirah, an yi asarar duniya da lahira. Zalika huwa al-khusran al-mubin, wannan babban asara ne. Sannan sai aka ce masa, "Ya Rasulullah, ga wata azumin ta kaɗan, ba ta kiyamun laili, ba ta cika sadaka ba, amma tana tsare haƙƙin maƙwabciyarta, tana kyautatawa, har ya kasance kiyoshinta da maƙotanta duk inda suka zauna suna yi mata." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wallahi al aljanna ce." Don haka mu hattara, mu ji tsoron Allah, mu kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Mu yi adalci, mu kyautata, Allah na son masu kyautatawa. Kuma yadda ba ka so a cutar da naka, ai bai kamata ka cutar da wani ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu ne. Inda kike son ƴaƴanki ko suka kaya ba kya so su shafe su. Ƴan uwa, ki tuna yadda kika yi naƙuda, haka ta yi naƙuda. Yadda.
Kike son ɗa, haka take son ɗa. Don haka ki tuna, in an kai ma ɗanki ko ƴarki, za ki ji daɗi? Ke me yasa za ki ma ƴar wata? Ke me yasa za ki ma ɗan wani? Da haka ba daidai ba ne. In ƙawatawa ne kaga ɗan wani bai abin daidai ba, ka zane shi kai mai faɗa, yayi, za a baka lada. Amma mugunta da ƙeta bai da kyau, ka bari. Allah ya sa mai tambaya ta ji, mu ma Allah ya sa mu amfana mu kawo. Na'am.
Don Allah malam, a taya mu da addu'a domin muna cikin damuwa don ba mu da uwa, mahaifiyanmu ta rasu.
To kaga the same tambaya ne. Da Allah bai wa Allah, ki ji tsoron Allah. Wannan mahaifiyarsu ta rasu, suna tare da ki, sun ce ba su dawa.
Ba su da uba.
Ba su da uwa, baba ne yake raye. Shi kuma uba kaga shi kullum namiji daman dan fita ne wurin gwagwarmaya na nemo shinkafa, masara, yana can. Don haka yana su suna tare da mace ne a cikin gida. Dan Allah ki ji tsoron Allah, ki daina kuntata musu, kina cutar da su saboda ba su da mahaifiya. Wani karan shi yasa mata muke gaya muku cewa haka nan dai da babu gara ba daɗi. In aka tuntune ka sha wahala ka duba, sai ka duba 'ya'yan nan. In kika ce bari ki fita ki bar gidan, in kin fita bai san kuma abin da za kina nan ma ya aka kare eh balantana kuma wani bawa ita yanzu ki ji wannan tana fa kabari, yaranta na koke. Duk wannan abin da ake musu na koka wannan, sai an isan mata da sako a kabari cewa kin ga yar uwarki da kika bar yadda take cutar da su. To ine mata albishiri, wannan matar in bata tuba ba ta dina, wallahi ta saurari abin da zai riske ta an karibin nan kurkusa. Ko kuma ku yi haƙuri, jarabawa ne. Ku yi ma mahaifiyarku addu'a, ita ma ku mata da'a da biyayya, kar ku cutar da ita, ku ɗauke ta matsayin uwa, matar babanku ce. Ku bari ku ga abin da Allah zai muku. Sai Allah ya ba ku mazaje na gari, sai kun zama matan ministoci da kuma manya-manyan masu kuɗi, sai kun dawo da kanta tana bin ku har gida da izinin Allah. Ku yi haƙuri, jarabawa ne, za ku ci jarabawa. Ba ku ga Annabi Yusuf ba, me ya faru? Dan haka ku tuna da wannan, kar ku bakin ciki, kar ku bar gida, ku ƙara haƙuri. Ku mata ne, mace ta saba dama ana ta training ɗin ku ne. Kuɗin nan da take wulaƙantawa kuna shan wahala, in kun yi aure za ku iya zaman gidan mijinku. Ƴaƴanta da take gani tana shafa musu mai, tana lelan su, suna zuwa gidan miji ba za a daɗe ba miji zai kore su, don kuma indomi ba su iya dafawa ba, su iya haƙuri, an lena su. Da haka tana ga kamar tana cutarwa, ba cutar da ku take yi ba, tana ƙara sa ku ku dahu, ku iya haƙuri, ku samu ƙwarewa zamantakewa. In kun zo gidan mijinku za ku same shi kamar kuna cikin aljannar duniya. Na kai ina muku bishara, da kun bar gidan kun faɗi jarabawa. Kar ku bar gidan, ku yi haƙuri, kuma kar ku dinga haɗa ta da babanku, kar ku yi, ku mata da'a da biyayya. In ta zage ku, ku kau da kai, ku yi addu'a, amma Allah ba zai bar ku ba, zai kawo muku mafita kuma zai ɗaukaka ku. Amma ba za ku samu wannan ɗaukaka ba dalilin wannan jarabawar ce. Kun kusa ci kuma za ku ci. Muna taya ku addu'a, Allah ya kara muku albarka, Allah ta'ala ya ba ku mazaje na gari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci kuma ya shirya da ita, ya shirya mu gaba ɗaya. An gane ku.
Sai tambaya na gaba. Assalamu alaikum malam, ya ƙoƙari, Allah ya saka da gidan aljanna. Tambaya ta ita ce, wai a sallan jam'i dole sai mutum ya yi karatun Fatiha? Idan ba haka ba, ba ka da sallah?
To, addu'a da ta yi mana mun gode, Allah ya karɓa mana, kuma Allah ita ma Allah ta'ala ya ba ta gidan aljanna da mu duka gaba ɗaya. A na farko, cewa wai a cikin sallar jam'i kana bin jam'i dole ne sai ka yi karatun Fatiha? Eh, idan ba haka ba wai sallah ba ta yi ba? Eh, a'a. Kun gane? Eh, sallah ba ta yi ba. Eh, sallah ta yi. Ina ne eh sallah ta yi? Shine idan kana bin limami ana sallar jam'i, ko ta farilla ko ta nafila, idan yana karatu a bayyane, to za ka yi shiru.
Kuna ganewa? Ko Fatiha ba za ka karanta ba. Abu Huraira ya yi wato hadisi daga Manzon Sallama cewa Manzon Sallama yana yi musu sallah ko ta isha'i ban manta ba ko ta asuba, sai wasu a bayansa, ina ga ma karanto sun sabbi, sai wasu a bayansa suna bin sa ana cakuɗewa. Sai ce mali unazi, ya ake ainihin jayayya da ni a cikin sallah? Da ka yi ce in limami kuna karatu, fa qira'atuhu qira'atuka, karatun limami ka karatun ka ne. An situ za ka yi ka saurara kan shiru kawai, sau da ka bi za ka dinga yi ba sai ka yi ba. Kaga kenan in kana bin liman sallah yana karatu a bayyane, eh, sallah ta yi. Kun gane? Idan kuma ya kai wurin da yake karatu a asirce a ɓoye, a'a, sallah ba ta yi ba, eh, sallah ta ɓaci. Kamar yanzu ana sallar isha'i, kun zo masallaci tarawihi, an yi raka abu na farko, kowa na ji duka a bayyane, ko ba karanta Fatiha ba yayi. Da aka tashi Fatiha kawai sai kike sun tuntu kamar ta ɓarya, ko ba ki ce ƙala ba ki karanta komai ba, aka yi rukuni kika bi. To in an gama sallah baki da sallah, duka sallar ki ta ɓaci. Saboda da kin ji liman bai karatu yayi shiru, Fatiha yake karantawa a raka'o'i biyu na ƙarshe, ke ma ki fara kina alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Kin ce siratal ladzina an'amta alaihim, sai kuma ya ce Allahu akbar. Kawai ki ce Allahu akbar, kar ki tsaya ki sai kin ce gairin maghdubi alaihim. Kawai ko baki cike ta ba kika bi shi kuma sallah ta yi. Kun gane? Don haka a wannan bagiran sallah ta ɓaci in baki karanta ba, yar uwa. A bagiran da yake bayyana kuma ba sai kin karanta ba. Ina fatan tambayar ta bayyana. To Allah ya ba ku ikon gyara ma. Na'am.
Sai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum malam, na ji an ce mata suna fara sahunsu ne daga baya ya fi lada. Kuma malam, yana da kyau mata su dinga haɗa sahu kafa da kafa?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko tambayar ta ce ta ji an ce sahun mata ana fara shi daga baya ne sai a zo gaba. Haka ne? Eh, haka ne. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu sufufin nisa akhiruhu wa khairu sufufin rijal awwaluhu. Mafi alkhairin sahun mata shine sahun baya, mafi alkhairin sahun maza shine sahun farko. Saboda sahun baya na maza shi yake dab da mata, saboda sahun farko na mata shi yake dab da maza. Kun gane? Don haka in za a fara sahu a wurin mata, za a fara ciko baya ne. Kun gane? Za a fara ciko baya. Amma yanzu kamar munan masallacinmu ya matse, bayan matsewarsa, to in za a yi wannan daidai kan ƙofa, kan wacce ta yi sahu a setin ƙofa, a bar gab na ƙofa. In an ɗauko sahu daga can ɓangaren aka ɗauko, ana tawa dab da ƙofa, sai a tsallake, sai kuma a ɗauka a can. Kaga an yi sahu ɗaya. Kaga setin ƙofa akwai space ɗin da za a dinga wucewa, sai a ɗauko kuma sahu na biyu shi ma haka, sai a tsallake, sai a yaka. To haka za ku ciko har ku zo gab da wannan labulan, shi kenan ya cika. Da ya cike a haka, to yanzu in ya cike a haka, ba akwai space ɗin nan ba na setin ƙofa? To sai a fara shi kuma yanzu wurin cika shi, shi kuma yanzu sai a kasance daga gaba za a tawo, dan in an cike daidai baya, ga gaba can da sauran wa space, ba za a iya mutuwa ba. Sannan sai ku ciko shi. To in kun yi haka, kun yi tsari, kun dace da sunna a gurin yi. Na biyu, cewa wai mata ma na haɗa kafa da kafa a gurin sahun ko ba sa yi irin yadda maza ke yi? Babu bambanci, yar uwa, a wurin sallan namiji da sallan mace, ta nafila ko ta farilla. Hadisi ne kwara ɗaya, manzo sallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya ku taron musulmai, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Al'amru yaqtadi wujubi, umarni ne, wajibi ne, yadda musulma yayi haka za ka yi. Kun gane? Da haka ba a bambance cewa mace in ta zo sallah ka ta matse kafanta ta tsaya gaban sallar yan Shi'a, ko kuma in ta zo sallah kar ta haɗa kafa da kowa saboda ita first lady ce, ta sa boyar wannan, ta sa les, ba a haɗa kafa, kakki taɓa ni. Kasan mata suna da wannan reni, haka suke yi. Dan Allah ka kuyi, ai a masallaci ba a nuna isa. Ka zo gurin wanda ya fi kowa girma. Saboda haka in kana so sallaka da addu'an ki ta karɓu, kankanta kanki ki faɗi ƙasa, Ki sake ki zo masallaci tarawih ko isha'i, ki ɗan ji a ranki cewa ba kya so ki haɗa sahu da wancan. Kuma wai ba dan bata iya haɗa sahu ba ko tana surutu ne, a'a, kina ga kamar tabbata ce ta haɗa sahu da kin ɗan fita. Kar ki ji haka. Da kin yi haka, Allah ya ce a gabana da girmana, so tun ibadar da zaki da addu'ar sai Allah ya karɓa. Ita kuma ga ta nan gefe ta yi, sai kuma Allah ya karɓa mata. Kun gane? So a fadar Allah ba a nuna girma, kawai jata a jiki nuna duka ɗaya muke a nan, duk ɗaya muke, ba wani abu. Kun gane? Da ku haɗa ƙawanku, wani sama cewa ya haɗa sahu kadan bi kadan, sawu sufufakum wa inna taswiyata saffi min tamami sala. Ku daidaita sahu ku kafa da kafa. Cikan sahu yana daga cikin cikan ne sallah. Wanda baya haɗa sahu yana tare da shedan. Da haka yi ba ku haɗa sahu. Na na. Can ne hagu ko ki ga dama nan, dama ne. Kun gani? Amma yanzu in kun zo za ku yi, sai a fara daga nan. Ba ga ƙofa ba, mutum yana shigowa ƙofa sai ya tsaya farkon ƙofa, na biyu sai ya je nan, haka haka haka, sai a ciki. Kaga can ya cika, wani zuwa sai ya tsaya nan, sai a yi haka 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 haka, sai dinga tafiya haka. Kun gane? Haka. Kun gane? Ba yanzu ba ga ƙofar nan ba, kai Allah ya haƙuri, ga tun wanda take daidai da ƙofa ta shingina a cikin ƙofa. To in an shigo, wanda ya fara shigowa ya ɗora sauransa a gurin, kar ya je can lungu. Na biyu in ya zo sai ya shiga haka, sai na uku sai ya ta yi har a ciki. Nan ma dab ya wurin joriya sai a ɗaya, sai a yi haka, sai a ta tafiya, sai an kai an gama sahun farko, sai a ƙaro na biyu shi ma haka, na uku ma haka. Saboda sahu ana fara shi ai setin liman ne a tsakiya, daman liman, ba ana tafiya ƙarshen masallaci ba ne. Ai saboda masallaci yana ƙarami ne, da ce yanzu ƙaton masallaci ne, in ka ce za ka je can daman liman ka faro daga ƙarshe, kamar wani masallaci a Kaduna, masallacin da Tukuru Road, an gane? Kaga babban masallaci ne. In ka ce za ka je daman liman inda point ɗin ƙarshe ne can ƙarshe, za ka tsaya kana nan ka kusan express, kana can liman na sallah tana yi haka. Kina abun nufi ana so a fara setin liman a damansa. Dama na kuma daga ina take farawa? Yanzu ne ba hannu haka, daga ina dama na take farawa? Ba daga nan take faruwa ba ta taho, a daga nan ne dama na sai ta tafiya tana girma har ta zuwa ƙarshe. Kun gani? Jan Malam Isa ya miƙe hannunsa misali haka, a ce daman shi, to ba daman ba ta faro daga nan ba ne ta taho ta zo nan, daga jikin shi ne damar ta fara, tana ta tafiya tana ƙara tsawo har ta yi nisa. Mafhum? Tayyib.
Assalamu alaikum malam, da fatan mun tashi lafiya. Malam, gaskiya muna gamsuwa da wa'azin da kake yin mana. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka ma da gidan aljanna, da kai da iyalanka da sauran dukkan ɗalibai maza da mata.
Wannan bayan Allah, mun gode da wannan addu'o'i. Ni ma tare da malam kuma muna muku fatan kuma alkhairi. Kuma daman shi abin da ake so in ana karantar da mutane su zama suna fahimta, suna ganewa. To tun fara tafsirin wurin nan ba wanda ya ƙara gamsar da ni na ji daɗi da zai iya ƙara dokewa zuwa ga ƙara ci gaba irin cewa eh, kuna ganewa. Amma in ya zama dama ina zuba ruwa ne a cikin kwando, kaga babu ranar da zan sha in ƙoshi. Kai ta ɗiba ruwa a kwando ba ka samu wani buɗe baki. Amma yanzu alhamdulillah, tun da kuna ganewa, da ni da ku Allah ya samu tare wa lada a ciki. Kuma aljannan da kika roƙa min Allah ya ba mu duka gaba ɗaya. Zuriya na da naku duka Allah ya ƙara mana shiriya da albarka da su malam duka gaba ɗaya. Don haka abin da makaranta na daidai daga Allah ne, na kuskure da gare ni saboda ƙarancin ilimi da tuba-tubai na harshe, Allah da masu sun baranta, Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Da haka a taƙaice wa Allah sai ya takaita mana addu'a, sai mu tashi, sai kuma insha Allah gobe Allah ta'ala ya kai mu.
Abin da aka roƙa muna roƙon Allah, Allah shi karɓa. Dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Kurakuranmu da muka yi muna roƙon Allah ka yafe mana, da mu da iyayenmu. Allah ka saka mana da gidan aljanna. Kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ka biya mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.